Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan ƙayataccen fim ɗin nan mai suna Rai Dangin Goro, wanda ya zo daga kamfanin Final Cost Studios. Shi dai wannan fim Suleiman Abubakar shine ya shirya shi, a yayin da Muhammad Galadima ya rubuta kuma ya ba da umarni. A zango na farko za mu yi kallon yadda shi wannan shiri ya kasance. Kana daga bisani a zango na biyu za mu tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri mai suna Rai Dangin Goro. Mu je zuwa zango na farko.
Sharhin fim ɗin Rai Dangin Goro. Wata soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Malam Bukar da yake zaune a ƙauye da Fatima da take zaune a birni, wanda ya yi jika da ita.
Malam, barka da yamma.
Fatima.
Dama malam baka manta da ni ba?
Duba Fatima, dan Allah ki haƙuri da abin da na miki.
Ha ba komai malam, ai ya wuce. Malam, baka san wani abu ba. Son ka daɗa ƙaruwa yake a zuciyata kullum. Kuma zuciyata na matuƙar kewarka da son ganinka.
Fatima, ni ma haka.
Malam Bukar yana da mata ta bawa, wacce take da kishi sosai, inda ta rinka fitintunu akan ba za a yi auren Malam da Fatima.
Je ka. Fatima ce dai tafi ƙarfinka. Sai dai ka gani, amma dai ba dai ka ɗaura ba. Lallai. Ina nan da. Ko na yi Kabawa! Kabawa! Na'am. Ko da ke ne? Ko da ke ne? Ko da yake menene? Faɗi mana, duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Ba dai ya ka take ka zaka sake ni ba, to ka sake ni. In ka sake ni wani na nan na jira na ai.
Wallahi ban taba zaton za ka yi min haka ba malam, wallahi tallahi kuwa. Wallahi ban taba zaton za ka yi min haka ba. Sai da kaga yanzu na mutu tukuna. Ka duba ka ga kafa ta yanzu da kyan nake tattayi da sannan ka tsari wannan abubuwa. Wallahi sai an ban kuɗi na.
To, taba tsakaninki da Allah na taɓa miki alƙawarin cewa
Yo na nawa? Na nawa? Ba ga irin alƙawarin ba lokacin da zaka aure ni cewa kai da ni ba za ka yi min kishiya.
Dama an ce namiji in bai ci amana ka ba ka saurari gaba ga gaban ta zo min yanzu.
Wai malam wai zai miki kishi. Shi ne kai ban yadda da zancen na ba, na ce sai na tako takanas na zo cikin gidan nan na tambaye ki na ji daga bakin ki.
To bari ki jin gaya miki. Yarinyar da zai aura ma kwaila ce. Kin ga haka haka ɗin nan ma babu.
Subhanallah.
An samu rashin ci gaban shiri a wajen da Malam Bukar ya dawo gida ba da kayan da ya fita ya dawo ba. Hasken da aka sa inda Malam Bukar ya dawo gida ya yi kaɗan. An samu dishashewar hoto a wajen da Fatima take kuka a ɗaki. Ana cikin wannan yanayin ne Fatima ta kamu da ciwon son Malam Bukar, wanda idan ba a aura mata shi ba za ta iya mutuwa. Mahaifinta ya amince da hakan. Na'urar ɗaukar hoto tana rawa a inda jikar Tabawa take cewa za ta koma gida. An samu ɗaukewa haske na ɗan wasu daƙiƙu kaɗan a inda kaka Tabawa take magana. An samu rashin ci gaban shiri inda aka nuno jikar Tabawa a babban hoto akwai jaka a bayanta, da aka nuno ƙaramin hoto kuma sai kuma aka ga jakar a gabanta. Tun kafin auren dai da kuma bayan auren, Tabawa ta ƙi amincewa da zaman lafiya tsakaninta da Fatima.
To, dama amana muka kawo muku, ga ta na amarya muka kawo. Dan Allah dan Annabi uwar gida a zauna lafiya.
Wallahi ban karɓa ba. Wallahi ban karɓa ba, ki ba mijinta amana. Ba ni ba.
Ba ta bawa.
Haba baiwar Allah, haba baiwar Allah, me yasa zaki ce haka?
Har Fatima ta samu ciki a cikin gidan Malam Bukar. Murya ta yi ƙasa a wajen da aka yi sallama da Malam. Menene dangantakar Zainabu da Fatima? Shirin ya yi dace da samun taurari guda uku.
Masu kallo, Rai Dangin Goro kenan. A tare da ni inda za mu tattauna wannan shiri a zango na farko muna ɗauke da wanda ya shirya wannan fim, Suleiman Abubakar.
Producer, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
Masha Allahu. Fim ya yi kyau matuƙa kuma mutane sun yaba bisa la'akari da irin yanayin labari da izo da shi da tsarin da aka gudanar da shi, kana da kuma muhimmin saƙon da ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Wanda abu ne da za a iya cewa jigo da ya shafi rayuwar yau da kullum, musamman a rayuwar zamantakewa ta aure.
Gaskiya ne.
Shi wannan fim ƙirƙirarren labari ne ko kuma a'a ya faru ne a zahiri?
Eh, bai faru a zahiri ba. Mun yi shi ne kamar yadda ka faɗa, saboda yawanci mun yi shi ne akan community na Bahaushe. Yanda al'ummar Bahaushe.
Al'ummar Bahaushe.
Yanda matan Hausawa ba sa kula da kansu, sannan kuma ba sa tashin kula da kan nasu sai lokacin da suka ga mai gidansu ya ga zai musu kishiya ko akasin haka.
To wani saƙo ike ɗauke da shi cikin daƙiƙa ko kalma ɗaya ciki?
Saƙon da yake ɗauke da shi shine kamar yadda sunan fim ɗin ya bayyana, ya kamata matanmu, girma ba shine zai sa mace ta yi tsafta ba ko ta kula da mijinta. Shi miji abu ne mai mutum ne mai muhimmanci a wajen matar shi. Ya kamata matar mutum ko da yaushe, ko da ta kai shekara zuwa 40, 50, 50 da wani abu, ta dinga kula da jikinta kuma ta dinga kyautata wa mijinta.
Tsawon wane lokaci kuka ɗauka wajen shirya shi da kuma kammaluwarsa tun daga tushe?
Kamar da zai kai kaman kwana 30.
Kaman kwana 30.
Eh, wata ɗaya kenan.
A ina da ina aka ɗauki shirin?
Eh, gaba ɗaya a waje ɗaya muka ɗauka a Minjibir ne, wani ƙauye ana ce mai Tsamegu.
Tsamegu. A nan aka ɗauka.
Sunan ƙauyen a Minjibir ba, eh.
Akwai mutane sun ga ba kamar yadda aka saba gani ba a yau da kullum a fina-finai wajen abin da za a iya cewa ɗaukan 'yar wasan, zaɓen 'yan wasa. Kun amfani da za a iya cewa kun saka komai a gurbinsa inda ya dace. Bisa la'akari in ka duba sauran wasu wasannin za ka ga an ɗauko ko da matashi an masa makeup ko an mata makeup an ce ta abin nan. Me ya ja hankalinku, ya aka hannayenku suka kai ga 'yan wasan da kuka samu?
Abin da muke kula da shi, da ni da daraktan fim ɗin, muna yawan kallon fina-finan waje. To abin da ya kamata mu dinga yi shine ya kamata mu dinga kwatanta rayuwarmu ta yanzu. Ba kawai ka ga an ce Bahaushe shi kullum fina-finan mu za ga babu 'ya'ya ba jikoki, kullum kawai samari ne. Kuma bayan akwai wata rayuwa da manyan mutane suke magidanta wanda mu a fina-finan mu na Hausa yawanci ba a taɓa ta. Shi yasa da wannan abin da muka kalla, shi yasa muka ga ita Ladin Cima Tambaya ta dace da Magajin Mijin Yawa. Ba ruwanmu da cewa ɗan kasuwa sai an sa mai wane shi yake sai da fim, mu ba ma wanda kallon wannan abun. Abin da muke so shine ya za a yi message ɗinmu ya tafi yanda muke so.
Ai babun takuku tana da yawa ta 'yan wasan da masu gudanar da fina-finan. Akwai ƙorafi da ake ma na maganar rashin nuna sana'o'i. Baya a ce mutum mai arziki ne amma ba za a gan shi a gurin sana'ar yana gabatarwa ko ma'aikaci ko wani abun nan.
Gaskiya ne.
Sannan ga uwa uba, ba a sallah a ciki. Ba a nuna masallaci a ce mutum an ji kiran sallah ya tafi ya je ya yi sallah.
Gaskiya ne.
Ko an duba yanayi na lokaci azahar je a yi, ba a yi.
Gaskiya ne. Ba to in ka kula da wannan ba katse in ka kula da wannan aikin namu shine akwai sequel ɗinsa na farko da muka yi.
Ana eh eh
Za ka ga shi Magajin Mijin mun sa sana'a shi saƙa yake yi.
eh.
Yana da sana'a, yana da abokanan sana'a shi.
Amma dai bai taɓa zuwa masallaci ba tun da aka fara aka gama.
Eh, zuwa masallaci ba kowane Bahaushe ne yake zuwa masallaci ko da yaushe ba.
Eh. Ku ba faɗakarwa kuke yi ba na ganin cewa kuna nuna abu hanya da turba mai kyau? Mutum in dai musulmi ne ana kiransa cewa jam'i sallah a masallaci yana da muhimmanci abin. Kuna ganin ba shi da muhimmanci ku yi wa addini wannan hidimar?
Yawa kamar mu, kamar ni yanda muka yi wannan fim ɗin ba don faɗakarwa muka yi shi ba.
Eh. To don me kuka yi?
Don neman kuɗi muka yi shi.
Don neman kuɗi kuka yi, so ba abin da ya dame ku da al'amarin sallah ko al'amarin abun nan.
Don neman kuɗi muka yi shi. A'a, ba abin da a'a, maganar sallah wani abu malamai
Wannan duk ba abin da ya dame ku ba ne. Akwai magana ta farko da ake magana tsakanin shi an samu rashin ci gaba wajen da Malam Bukar ya dawo gida. Wannan abu ne da za a iya cewa al'amari ne na ba da umarni ko kuma na haɗa hoto. Ban sani ba ko kai ne ka haɗa hoton.
Ni ne na haɗa hoton aikin?
To akwai rashin ci gaba, miscontinuity da za a iya cewa an samu na wajen da aka samu bayan da Bukar ya dawo gida ba da kayan da ya fita ida da su ba.
Na ina? Eh, to amma in ka kalli fim ɗin kafin ya shigo gidan mun sa akwai abin da ake ce mai time lapses. To mun sa time lapse na cutaway. Kamar yanzu za ka iya zuwa gidanka da safe ka canja riga kuma ka dawo da yamma.
To amma akwai wani da aka samu inda ta bawa bayan sun yi faɗa da shi mai gidanta kuma ta tafi gidan 'yar uwarsa za ta kai kuka. An samu canjin sutura da kuma da canjin yanayi.
Eh. Eh, wannan shi ma time lapses ɗin nan muka samu a wajen.
Eh.
Saboda abin da ya sa shi lokacin da suka yi faɗa, ai ba ta yi da kayanta suka yi faɗa normal.
Da kayanta ne ta fulgi mayafi ta fita.
Bana ma bayani da mayafi ta fita ana iya samun discontinuity wanda kuma sai ka rasa yadda za ka yi da shi.
Eh.
Wannan abu ne na kuskure ana yin shi. Ba za a ce wai sai abu ya zama 100% ya yi gaba ɗaya ba.
Eh. Sannan za a samu ba.
Eh, gaskiya ne.
A maganar gidan da aka samu, Za a iya cewa an nuna kaman ba nasu daman gidan gidaje na jama'a ko family, za a iya cewa tsakani, saboda ana ganin wasu al'amura da yara suna giggibtawa a gefe.
'Ya'yan maƙota ne suke shigowa, tunda ka san gidan ƙauye yanda yake. Wasu gidajen ma za ga babu ƙofa. Daga wannan gidan za ka yi tsallaka wannan gidan. To in ka kalli yanda yanayin gidan yake, to wannan irin wannan gidajen ne. Kaga ba za ka hana maƙocinka ya shigo ba saboda yanayin ƙauye. Kuma ka san yanda ƙauyukan mu na ƙasa Hausa suke. Wani gidan ma za ga babu ƙofa.
Ai ana samun wa'annan. So ana nufin irin wannan dai gidan ne dai kenan ake samu, ko ba haka ba?
Yauwa, to shi ma irin wannan gidan ne. Eh, irin wannan gidan ne. Eh, gaskiya ne. Eh.
Akwai maganar da aka nuna na shi, ka ce ka yi maganar an nuna maganar sana'arsa ko da kuma al'amuran da yake gudanarwa. Amma wata mai tambaya tana magana cewa ya za a yiwu irin wannan soyayya ta faru, makamancin mutumin da take da wayewa ta birni da yarinya budurwa, ganin yanayin zamani da ake ciki yanzu akwai abubuwa na ƙawa da suke ɗebe musu kewa, a ce hankalinta ya karkata ya tafi kan dattijo da yake.
Ai wannan bai kamata ma a ce ita wadda ta yi wannan tambayar ta yi ba, saboda ita ai zuciya kowa ya sani da zuciya take.
Eh. Mm.
Ita soyayya idan aka ce sai ka zaɓi wanda aka yi soyayya da shi, wani ma ba zai taɓa soyayya ba.
Mm.
Amma ita soyayya tana shiga ne kai kanka lokacin da baka sani ba. Kuma ita idan ka kalli masu kallo sun kalli sequel ɗin irin kamar na farko da muka yi.
Na farko da na ce
Abin da ya sa ta fara soyayya da shi kyautatawa. Kuma kowa ya sani ba tsofo ba, idan a kwando ake sa shi idan yana kyautatawa mace ko ma namiji.
mace. Eh, eh,
Ai ta soyayya tana zuwa ne saboda kyautatawa.
eh.
To kyautatawa ce ta sa har yayi soyayya da ita.
Mm. Amma ana tambayar menene dangantakar Zainabu da su Fatima?
Okay. Yauwa, kamar yadda na ma magana yanzu, akwai sequel na farko an nuna dangantaka, wannan sequel na biyu ne yasa ba a nuna dangantakar ba.
Mm. Eh.
Dangantakar su ita Zainab a birni take, maƙociyar su Fatima ce.
Eh.
To duk wanda ya kalli sequel din na farko, ita Fatima tana cikin wani hali ne wanda saurayinta a shi sequel na farkon Gambo ne saurayinta, sai yake ya ci mata amana ya wulaƙanta ta.
Mm. Mm. Su ba tare suka fita ba ne ko kuma ya aka yi suka bambanta ma kowanne?
Yau bambanta da suka yi shine mun fitar da sequel din na farko, mun fitar da shi, sai daga baya kuma muka yi sequel na biyu.
Daga da wane suna ya fita?
Shi ma Rai Dangin Goron ya fita da shi, amma wannan in ka gani za ga an sa abin nan wasa farin girki da tsuguno.
Akwai wasa farin girki da kuma tsuguna bata ƙare ba. Eh.
Yauwa, to shi sa muka canja saboda sanso su suke sa sai ka yi indicating din cewa wannan sequel ne na wani aiki.
Eh. To abin da wani yake tambaya yana magana cewa shi al'amarin ya zama ko wani bankwaran kwai. Saƙon me kuke so ku isar ga ɗan kallo, musamman ganin irin rawar da ita Tabawa take takawa da irin kishi da ƙoƙarin kauce hanya da take na ganin cewa za ta hana wannan abin koya?
Yauwa. Saƙon da muke so mu nuna shine, shi na farko dai shi auren kansa halattacce ne.
Mm. Mm. Mm.
Abin da nake nufi da halattacce shine matanmu su daina yin kishi, don yanzu abin da yake damun al'ummar Bahaushe kenan.
Mm.
Shi kishi ba shi da kyau kawai, saboda na farko addini ya yarda kai mata huɗu. To wannan kishin da take da komai da komai, mun nuna cewa ta yi kishin, ta je wajen malamin, amma kuma abin da Allah ya kaddara ɗin nan sai da ya faru, sai da ya aure ta ya zauna da ita kuma a matsayin matar shi.
Masha Allah. Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke akan fim ɗin Rai Dangin Goro tare da wanda ya shirya wannan fim, Suleiman Abubakar. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke duba kan fim ɗin Rai Dangin Goro wanda ya zo daga kamfanin Final Cut Studios. Shi dai wannan fim Muhammad Galadima shine ya rubuta kuma ya ba da umarni, a inda Suleiman Abubakar ya shirya wannan fim. A tare da ni yanzu muna ɗauke da wanda ya ba da umarni, Muhammad Galadima. Darakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, shiri ya yi kyau fa matuƙa. An yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari wajen tafi da saƙonnin cikin hotuna yanda mutane za su fahimta. Shi dai an gane fim ne na kan magana kishi da kuma gyaran tsafta da kuma nuna al'amarin cewa aure shi fa bai da lokaci ko ƙayyade lokaci.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Amma akwai ɗan kurakurai da 'yan abubuwa da aka hango wanda ba a gane ba, musamman na ɓangaren ta'ammali da hoto, inda za ka ga hoto yana rawa a gurare da yawa, sannan kuma ana cikin tafiya ko a hoto mai faɗi sai ka ga ana turawa, ana zooming, ana shiga yana girgiza, ko ba haka ba, an rasa dalili kamar yadda aka yi a wannan.
Okay. Mm. Mm.
Yanzu ma ka ga ya tafi ya dawo. Salon irin tsari ne naka na aiki ko kuma a'a Daga ɗan matsala ake samu daga wurin kaman mai ɗaukar maka hoto.
Ka san problem ɗin da yake faruwa shine whenever kai design ɗin shot ɗinka, ka tsaye da character ka, kai ba aikin ka ba ne ka ringa leƙa kyamara.
Ba ka da abin da ake kira irin akwatin talabijin da take monitor da ake nuna?
No, usually no, sanda muka yi wannan aikin babu monitor. So it's like kawai ka san cewa wanda kai ake da shi, you believe cewa is a professional person.
Ka yarje masa cewar
Eh, cewa okay, to ga na yi design, this is what I want, ka ɗauka min gashi, idan ka to in character na ya to gashi gashi.
eh.
To amma unfortunately za ka ga
Daga baya idan tunda dai kun ɗau wajen kwanaki sama da 30 kuna ɗauka, kuma kuna ɗauka ne kashi-kashi.
gaskiya.
Idan an gama kun zo kuna irin bibiya ku duba ku ga yanayin abin da aka yi yayi. Ba kwa lura da irin waɗannan abubuwan yadda za a ja kunne a kamar a na gaba yadda ba za a samu irin wannan?
Eh to ai that is why ake cewa duk sanda kai fim in ka gama za ka ji mutane sun ce maka yayi kyau, amma as a director ko a filmmaker za ka ga kai you are not satisfied.
Mm. To akwai ba maganar rawar hoton mu, shi kansa hasken wani lokacin sai ka ga ana taɓa na'urar ta yi duhu ta ɗan ƙara ko a ƙara haske wajen iris ko kuma da irin canja exposure haka.
Har wa'yanda suke yin foreign film.
Shi me yasa ba za ku yi ƙoƙari kuna ɗaukan ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka san na'urori na kayan aiki ba da wasu abu? Akwai wanda suka zo suke magana cewa yanayi ne na aljihu. Kai rashin ƙwararre ne baka samu ba ko kai aljihu ne amma za a yi.
No, I don't think so. A'a, bana jin rashin aljihu ne because abin da yake faruwa shine whenever kai making ɗin mind ɗinka cewa za ka yi fim.
Eh, eh, in ka yarda eh,
Ina ganin duk wanda ka riga ka ɗauko ka yarda cewa zai baka abin da kake so kuma ka yarda cewa zai maka.
eh.
So bana jin yana in ba haka ba sai ka haƙura ai har sai aljihun naka ya cika if like a film.
Kusan ƙorafin da duk da ake samu ba ta wajen irin yanayin tsari na gudanar da ba da umarnin ba ne. Tsari ne na wajen aiwatar da shi musamman ɓangaren ɗaukan hoto.
Yes.
Akwai inda hoto ma idai sashe inda Fatima take kuka a ɗaki, shi kansa ka ga wannan abu ne da ya shafi kamaraman wanda kuma da sa idonka ko da sa halewarka. Shi ya aka yi haka wanda kuma ba sau ɗaya ba sau biyu ba ya faru kuma ba a gyara ba.
Eh, kamar ka san irin wannan misali kamar aka ce maka za ka yi aiki a interior.
Hmm.
Ka gane yanayin maybe lightning ɗin, maybe za ka ga kuna dragging cewa a'a light mu a saka light da yawa ko kuma a saka light kaɗan, sai cameraman ya ce maka ai is okay based on abin da yake gani a screen. So yawancin za ka iya samun wannan ƙanana ƙananan kurakuran.
Bai da inganci ko kuma muhimmanci da za a iya cewa wanda yake ba da umarni ya zamana cewa yana da ɗan ilimi kaɗan a sauran fanni yanda.
Ai sosai ma, saboda za ka ringa ganin kamar ƙa'ida ai ya kamata a ce duk wani director ya san choice na kyamara, ya san kuma zaɓin lenses da za a yi amfani da shi, kuma aƙalla yana da knowledge na cinematography, ma'ana fitila da waye da waye.
To sautin kama shi ma ya samu naƙasu a gurare da dama. Shi darakta bai kamata ya san sauti ba ne ko ba a bashi abin sautin ya sa a kunnensa?
A'a, ai ka san kai ma ka tunda already ka taɓa yin fim, I'm sure a matsayinka na tsohon jarumi ka san cewa wanda yake yin sound shi yake controlling ɗin sound. So alal haƙiƙa za ka ringa ganin akwai abubuwan da idan ka zo editing za ka ringa ganin kana yi ƙoƙarin ka gyara su, amma akwai abubuwan kawai da you just have dole ka ƙyale shi ya tafi.
Eh.
Ma'ana
A inda aka ci gaba haka suke yi su ma?
a'a, su suna da dama da za su ƙara komawa set. Kar ka manta.
Ku me yasa ku ina wannan damar taku take?
Yauwa, to damar mu shine kar ka manta mu kamar set ɗinmu da za mu koma. Misali yanzu aka ce maka zan zo in sake ɗauka actors da actress in je in mai da su location. Ka gane, saboda ina son zan je in ƙara ɗaukar wani abu da bai mun daidai ba. Ka gane?
Eh.
Sannan in dawo in zo in editing. Kar ka manta cewa yanayin ana cewa Hausa fim ana yin sa ne wai yau a gama gobe. Ni bana jin haka ne because in ka rubuta labari
To ai ku kun shafe sama da wata ɗaya kuna yi.
mun shafa sama da wata ɗaya muna yi kuma a post production ma kafin mu sake shi.
To ka kuna da isasshen lokaci da za ku iya komawa in ma sake fim ɗin ne ma gaba ɗaya kafatan ku sake.
Of course.
To me yasa al'amuran aljihun ne ko kuma ba kwa son ku tafi da tsari ko ku bambanta kanku da ragowar tunda sau ɗaya kuke a shekara ka kai magana.
Kawai dole ka ƙyale abu ya tafi. Ai ko Momo, ko yanzu in ka kalli Rai Dangin Goro ina yin alfahari da abin da na yi.
To me yasa kake me yasa ka ce kai ka yarda ka fi son duk irin waɗannan kurakuran a ƙyale su tafi a haka?
As a writer da kuma director. A'a, ni ma kaina ina bibiyar kurakurai na da kaina. Saboda yanzu kai mun tambayoyin wadda har yanzu akwai kurkuren ni da nake da shi in my mind wadda you didn't even ask me.
Ka kau da kai ma a wajen ci gaban shiri inda aka samu rashin continuity na maganar inda ta shigo da kaya ta canja kuma kaya ta tafi wasu kaya na daban.
Da dai ina. To akwai abin da na yi, akwai abin da ake cewa in ka kula sanda ta fita daga wannan lokacin da rana ne fatsar fatsar.
Hmm?
In ka kalli sanda ta je gidan matar da yamma ne, sannan kuma akwai abin da ake cewa black fading. In na ga dama na sa black fading a tsakanin hoto, ina nunawa cewa abin nan da ya faru yau ne, sannan sai January mai zuwa, sannan kuma next hoto na ya fara. So black fading yana indicating cewa ba rana ɗaya ba ne, ba lokaci ɗaya ba ne.
Yanzu kuke wa 'yan kallo bayani kenan, ko kuna da 'Yan kallon fim ɗin Hausa suna da wannan.
Duk wani wanda ya san fim. Ai muna son ka gane wani abu guda ɗaya, sun saba ne a yi musu fim a ce ok, zan je guri kaza, a nuno ni a tasha, a nuno ni na ɗauki kayana, a nuno ni na wanka, saboda kawai don a yi creating ɗin unnecessary abubuwan da ba a buƙata. Amma ka'ida na ce a zan je honeymoon, in a New York zan je, to a ga karfan New York.
Yaushe wannan ci gaban izo?
Ai ore in kana kallon recent fina-finai yanzu, kamar fina-finan da na gani da yawa, akwai irin continuity da na gani da ka sa black fading ka nuna ba lokaci ɗaya ba ne.
Yanzu Rai Dangin Goro yana cikin wannan.
Saboda in ka kula time ɗin da magariba ta je gidan ita mai rakawarta. So ba za a ce suna gari ɗaya ba kuma ƙawarta ce a ce tun da ta fito da rana ba ta je gidan mai ran ba sai da magariba. Kaga it can be possible.
Shine dab To shine ai
To shi yasa aka ce maka sai aka yi black fading cewa ba rana ɗaya ba ne.
An yi black fading.
Saboda in ka kula za ka ga sanda aka fara zuwa, sanda su ya fara kawowa blue suka rigima da ita. Amma da ta je gidan mera, abin da take gaya mata yanzu ga can ma yana gini. Abin nan ba a fasa ba, yana gine-gine.
Akwai wani rashin ci gaba inda aka nuno jakar Tabawa a babban hoto, aka nuno ta a baya, da aka kuma nuno wani ƙaramin hoto sai aka nuno jakar Tabawan a gabanta.
Jaka, jaka.
Jaka ta hannu.
Tabawa tana da jaka? Ba Tabawa ba ne.
Eh, an nuno gashi nan dai a wajen da aka yi a mintuna na 36.36 aka samu wannan rashin ci gaba.
To ai na kasa ganewa, ban ga Tabawa tana da jakar hannu ba.
To an dai nuna dai gashi nan, kuma na tabbata tana masu kallo za su gani a lokacin da abu na baya ga wannan akwai 'yan kurakurai na wajen fassara Turanci da aka samu.
Ok, wannan subtitle ne.
Wannan shi
Ai shine na ce wannan subtitle ne is something da za mu iya gyarawa ko da yanzu ne.
A'a, shi menene bambancin da za ku iya tsaya ku gyara shi wancan ba za ku
Abin da yake faruwa, an ka kula Rai Dangin Goro da ya fita bai fita da subtitle ba.
To.
Wanda aka kawo muku ne da subtitle saboda akwai target da ake da shi zuwa wani guri daban. To yanzu kaga da aka zo da wannan abun, gyara ne wanda ba a kai ba.
An to an kai an kai inda ake so.
Saboda kai yanzu kamar kai ne nan ka fara amfani da ainihin preview copy ɗin da aka yi. So kamar yanzu mu kai alerting ɗin mu and thank you.
To.
Za mu samu dama mu gyara.
To za a iya gyara kenan saboda ka san ƙorafi da ake akan musamman yanayin da ake hantarar mutane akan yaren Turanci ɗin da sauransu. Kana ganin saƙon da kake so ka isar a matsayinka na darakta ya kai ga 'yan kallo?
Eh, ya kai, saboda in ka kula kamar Final Cut ba ma yin normal story. Yawancin duk labarukan mu za ka gani kamar women issues ne.
Abubuwa ne da suka jiɓanci mata.
Mata da matsalolin mata.
Eh. Eh.
So abin da yake faruwa shine ina ganin kamar Rai Dangin Goro ne first time da muka taɓa bakin ɗin ma namiji.
To.
Yawancin za ka dinga ganin labarukan mu akan mata ne ko haihuwa ko ciki ko wani abu.
Kaman wa'inne da wa'inne kenan?
Kamar yanzu Shatu.
Shatu.
In ka kula Shatu ne labari wanda muka yi akan bararo kuma akan mata na mutuwa mace-macen haihuwa ne da kuma matsalar ma rashin ilimi da rashin awareness.
Eh. Shi yana nan zai fito ne ko yana sinima?
Yana nan, shi ma zai fito.
Zai fito a sinima nan da ba jimawa ba?
Eh, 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 insha Allah.
To masha Allah.
So akwai irin waɗannan abubuwa, amma in ka kula da Dangin Goro labari ne da muka gina shi akan cewa namiji fa baya tsufa. Kuma no matter what, in ka kula da yadda aka yi effort ɗin shine dole baya da za a ce wai namiji zai yi aure kawai dai kaga amarya a gidan. Ba kai creating ɗin biki ba, bai gyara gidansa ba. Duk kuɗinsa ko da fanti ne zai yi. Duk talaucinsa kuma ko da fanti ne sai ya yi.
Masha Allah. To muna muku godiya matuƙa.
To,
Shirin ya dace ya samu tauraro uku.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Kar ku manta shi wannan kamfani za ku iya tuntuɓa kan fina-finansu da kuma shi wannan fim na Rai Dangin Goro a handle ɗinsu a Instagram ko a Twitter, ko shi wanda ya ba da umarni Muhammad Galadima a Facebook, Instagram ko kuma a Twitter, ko kuma Suleiman Abubakar MPEC shi ma a handle na sauran zurkan sada zumunci. Ko ka tafi kai tsaye zuwa handle ɗina AA Sharif a Twitter ko a Instagram. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kawo gare ku, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allah. Ma'assalam.